Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 30. Idon saken kan cikin yake cewa, yanzu sweetie da gaskiya 'ya'ya biyu ne a nan? Kuma duk masu kama da kai ba? A'a, ai dole a samu ɗaya mai kama da ke. Ni na fi so na siyo kamanninki, amma dai shi abokina kar ya gajarta irin taki. Dariya ta yi tana faɗin, oh, ji son kai. Kana jin ina zagin irin zagin da 'yan gidanmu ke min akan rashin tsayi kuma shine zaka so princess ta biyo ni? A'a, ita ma gwara ta yi tsayi kamar naka. Ka san fa an ce doguwar mace rabin kyau. Kuma sannan ma ina so ta yo irin idonka. Kaga ai ka fi ni tsayi, ka fi ni manyan ido. Naka sexy eyes ne, suna da kyau a wurin mace. Dogon numfashi ya sauke ya ce, sweetie, kin ga ban samu na yi karatun boko ba, wanda kuma hakan ke damuna. San ba zan yi saken da za a ce Muhammad bai yi karatun boko ba, da ma na addini. Wannan dama na addini wannan kam gidan suka tarar, zan ɗora shi a kai sweetie. Zai gaje ni insha Allahu. Sai dai ina roƙon ki da ki taimaka min wajen tsayawa a kansa ki ga boko ta kafa a kansa. Wani son kai, komai sai ka ce shi baka saka princess. Ai har da ita nake nufi. Kin ga tun yanzu ma ya kamata mu ga irin makarantar da ta dace a sasu. Wayar sai ya zaro a aljihu ya bata yana cewa, shiga Google ki dudduba mana tsadaddun makarantar ƙasar nan, amma wanda ake karatu haiƙan. Ɗazu na gwada yi to ban san me zan rubuta ba, ko ana rubuta da Hausa. Wani turancin nan fa babu wahala. Ka dai ƙara dagewa akan Jamaji Academy ɗin nan. Za ka gani har sai ka zo ka fi ni. Turanci ai yare ne, kana sa kanka za ka koya. Kuma wani batun school ma, ai ka bari su zo duniyar nan tukunna ko? Fuskar ta ya shafo yana cewa, kin san wani abu ma? Ki binciko ƙasar da kike so na kai ki, ki samu hutu kamar na shekara guda. Kina buƙatar hutawa sweetie, saboda ɗaukar cikin yara biyu ba wasa ba ne. Haka fa suka zauna suna ta lissafi da tsarawa akan rayuwarsu da yaran da za a haifa. Shaf ya mance yana da wata matar ma a gefe, wadda ko tunanin ma Allah ya iya kawo mata haihuwar bai yi ba. Idan ta haifa ɗin kuma bai da wani abu da zai ɗaga ya ce ya ba wa yaran wajenta, don komai ya tattara ya ba wa Zahra'u. Har ATM ya ɗauko ya bata ya ce ta ajiye a wajenta na Muhammad ne. Duk wata zai dinga saka musu kuɗaɗe a ciki. Baya so ɗansa ya irin rayuwar wahalar da ya yi a baya. Ita dai sai dai ta ce to. Sai ita ta ankare da tafiyar lokaci take ce mishi lokacin sallar isha'i yayi. Ya fita kamar ba zai fitan ba. Lokacin da ya dawo ya same ta tana waya da Iyam. Dama da zai wuce masallaci ta kira shi ya haɗa ta da ita sai ya ce mata ya je masallaci. Shi ne ita kuma ta kasa haƙurin jiran ya dawo ta ciyo bashin kamfani ta kira ta. Don ko iya jiran a zo a saka mata katin ma ba za ta yi ba. Tunda ta kira take tambaya jikin nata tana faɗa mata ai ta kusa dawowa. Cikin satin nan ma kuwa saboda ta karɓa haihuwar jikarta. A ƙasan zuciyar Zara'u kuwa cewa take mahaukaciya ce ni da zan haifi. Mahaukaciya ce ni ta haifan da zan yi irin haihuwar ku ta marasa ilimi. Ke har tunanin ma zan haihu a gida kike da kika fara lissafin za ki karɓi haihuwata? Ai wallahi ko da wasa. Dawar ki ma ni ba son ta nake ba. Dan dama ba son zaman naki nake a gidan ba. Lokaci ma nake jira ki tattara komatsanki ki wuce. Bayan gama wayar tasu ta ankarar da Nazifi tafiyar lokaci. Dan tsaki ya ɓaci rai na ƙara wanzuwa a fuskar sai ce sweetie ba na son matsa daga kusa da ke. Ko na tafi ma gangar jikina ce kawai a can. Ko in kira Sa'ida in tambaye ta ta bar mana kwananta. Kin ga tana da sauƙin kai za ta amince. Ta waro ido tana kallon sa. Cikin ranta tana ayyano idan ita Nazifi ke wannan ɗibar albarka ai tuni ta zagoyar masa da fatar jiki. Ko ranar da ya mari Sa'ida a gabanta sai da ta ji lamarin har ƙasan zuciyarta. Don sosai ta bata tausayi. Sai dai a nata ganin Sa'idan ce ta yi saken da har yake yi mata abubuwan da ya ga dama. Da a ce tun fari tana taka masa burki watakila da ya raga mata. Wai ma har yana faɗin wai zai iya tunkarar ta wai ma har yana faɗin zai iya tunkarar ta ya tambaye ta ta bar masa kwana akan kishiya. To ba rashin haihuwa ba, ko rashin me take ya isa ya gwada mata haka in ba ya isa ita ya gwada mata haka in bata masa ɗanyen kai ba. Ya hure iskan idonta da ƙara cewa ko kin fi so na tafi ɗin. Amma dai ki sani farin cikin ki duk.
Amma dai ki sani farin ciki na da duk jin daɗi na a nan yake. Can wallahi takura kawai nake yi. Ni dai ki ma bari na kira ta na nemi izininta. Za ki ji ta ce ta amince. Ta yi saurin dakatar da shi da danna kiran da yake shirin yi a waya ta ce, amma honi za mu yi hotun ɗinta ai. Ka yi haƙuri ka je kar mu shiga haƙƙinta. In dai bebinka ne, idan ya zo ma sai ka ke tafiya da shi can. Ni ma dan babu yanda zan yi ne, da na maƙale a jikinka mun tafi tare, domin ni ba na son rashin jinka a kusa da ni. Kaga yanzu ita sai ta ƙullace ni take zaton ni nake hana ka zuwa wajenta. Kuma zuciya ba ta da ƙashi, sai ta iya ɗarsa mata ta cutar da ni, kuma kaga twins na tare da ni. Ta faɗa da nuna damuwa sosai akan hakan. Ai kuwa ya shiga jijjiga kai yana faɗin ta cutar da ku. Ai kuwa da zaman duniyar nan ya gagare ta wallahi. A kanki da 'ya'yana? Sai da ƙyar Nazifi ya iya tashi ya tafi ransa duk a dagule. Har sai da ya je ya faɗa wa Inna komai da ake ciki ta kira shi. Har sai da ya je ya faɗa wa Inna komai ko me ake ciki ta yi gaggawar kiransa komin dare. Zaune muke ni da Saudatu da Romana muna ta hira. Sosai zaman ta ke mun ɗebe min kewa har bana son ma lokacin komawar ta yayi. Shi yasa idan aka kira ni daga gida sai na ƙara narkar da murya don su shaida sauƙi fa babu shi. Don haka su ma suka bar kiran ta dawo ɗin. Agogo na kalla na ga har ƙarfe 10. Na jijjiga kaina haɗe da yin murmushin takaici. Sai ga kiransa ya shigo. Haushi yasa na yi biris da kiran na ƙi ɗagawa. Banda ya raina min hankali sai yanzu ƙarfe 10 tukunna zai bar wajenta. Ko da aka yi magariba na je ɗakin nasa ban gansa ba, tsammani na ya tsaya masallaci ne. Haka na yi ta zaryan hawa da sauka wai can dawowan da zan yi na jiyo muryarsa a can ɗakin nata yana faɗa mata shi fa yana ganin za a ƙara yawan kwana, domin gaskiya kwana 2 na yi masa kaɗan a wajen kasancewa tare da ita. Ita kuma me take faɗa masa Allah masani. Sai jin sanai yana ƙara cewa to ai ita akwai yaronsa a tare da ita. Zama da ita ya fi zama wajen na muhimmanci. Irin wannan wulaƙanta nin da yake na nuna mata rashin daraja ta a wurinta, sai dai Allah ya saka min kawai. Don ko satin baya sai da ta yaɓa min magana akan ai yanzu ita ce matar so a gidan. Miji bai taɓa ɗaga mata murya ba balle ya sa hannu ya mare ta ko ya mata gorin haihuwa. Idan ina taƙama da uwar gida ai suna ne kawai, domin yanzu ita ce da gida. Ranar maganganunta sun ƙona min rai sosai, sai dai ban bi ta kanta ba, saboda ban ga laifinta ba ko me ta gaya min shi ya ja min, shi ya bata ƙofa. Romana tana duba na ta ce Abba yana kiran waya fa. Ban amsa mata ba na miƙe na shiga ban ɗaki. Lokacin da na fito sai gashi ya turo ƙofa ya shigo yana kiran sunana. Ban amsa ba rai na haɗe kamar hadari. Saudatu ta gaida shi ya amsa yana tambayar ta ina ina. Ta kallo ni sannan ta kalle sa ta ce dama ta shiga ban ɗaki ne amma ga ta nan ai ta fito. Ni kuwa na tako kamar ban san da zuwan nasa ba ina goge ruwan fuska ta na nufi wardrobe. Cikin muryar ɓacin rai ya ce baki lura da ni ba ne ba? Ciki ciki na ce masa na ganka mana. Hakan sai ya ƙara ƙona masa rai ya hau bambami. Zuciyata ta sosu na ɗora idona a kansa. Na lura yanzu idan zai yi min faɗa ya ci mutunci na idan bai ɗaga murya da matarsa za ta ji ba, hakan san bai masa daɗi. Ko kuma ya yi a gabanta shine kwanciyar hankalinsa. Ko ba ma ita ba, a ganina ba dacewa ba ne ke min faɗa a gaban Sa'adatu. A gaban Saudatu. Sauri sauri na yi wajen zarar kayana, jikina har rawa yake yi ban ma iya rufe murfin ba na fita da sauri. Na wuce ɗakin na bar masa duk da cewar ba a son raina ba. Dan da niyyata idan ya neme ni zan faɗa masa ya koma inda ya baro, zai fi masa. Dan a can aka damu da shi ni bai gabana. Ina cikin saka kaya sai gashi ya shigo ɗakin har lokacin faɗa yake yi. Ban san me kika taka ba Sa'ida da rashin mutuncin ki na raina ne yayi yawa haka. Har ina miki magana zaki banza da ni alhalin kina ji na? Kuma saboda tsabar rashin mutunci da sanin rashin darajar miji da rashin ilimi ina miki faɗa zaki fito ki bar ni wato ga kare na haushi ko? Kin yi laifi ba za ki iya buɗe baki ki ba da haƙuri ba saboda girman kai? Ka gane? Fin ka sanin ya kamata na yi da aiki da ilimin shi yasa na baro cikin yara. Kai a ganin ka kana faɗa a gabansa hakan na maka daɗi da burgewa ba burgewa da cinyewa ba ne. Domin kuwa za su daina ganin girman da kake da shi a idonsu, ko da a ce ɗan da ka haifa da cikin ka ne. Hakan ma ba tarbiyya ba ne. ‘Ya'ya mata aka baka, kuma wata ran aurar da su za ka yi, ka kai su gidan wani. Kuma kana ƙara ɗaga murya ne saboda matarka ta ji. Ai ga ni a ɗakinka, daga ni sai kai, kana iya kiranta ta zo nan ɗin sai ta tsaya ta iya ji. Gani da ido ai ya kori ji ko? Sannan kaka ƙara alaƙanta ni da kalmar girman kai, dan ni ‘yar aljanna ce, kai ma ka sani. Wai ‘yar wannan maganar da na yi sai ta zamo ciwo.
Har yayo kaina yana nuna ni da yatsa yana cewa, wato kin yi bakin da zan faɗa ki faɗa ko? To na rantse da Allah zan koya miki hankali. Zan baki mamaki dan na lura har yanzu baki gama sani na ba. Na ce da shi, ina kuwa zan gama sanin ka Nazifi? Ai har yanzu ma ban san ka ba domin ka sha gaban tunanina. Kuma duk wannan bala'in dai da kake akan ka bar wajen matarka ne. To ka koma mana, ai ba riƙe ka ba ko? Ƙarƙari na yi kallo ranar ƙiyama, wanda ya shiga kwanan wata ai ya san makomarsa Nazifi mai kalwa. Hanka da ƙofar yayi ya rufe har sai da na tsorata. Ya wuce ni fuhu zuwa banɗaki. Na taɓa baki na zauna kan kafet. Ai yanzu kam san bana tsoronsa bana shakkarsa. Na daina masa shiru ina ƙyale shi, ya duk bala'insa da zai yi. Barazana ce kawai, wadda nake jira ya fara kafin ita ma ya aiwatar. Na ɗauko wayata na kunna data. Kai tsaye group na ajin koyar da English na shiga don ni yanzu ya fiye min komai da ke cikin gidan nan. Hasali ma ina mancewa da ɓacin rai muddin na shiga ina karatuna. Sai bayan ya fito a wanka ya yi shigar bacci kana ya zauna yana cewa, abinci na fa. Kamar ba zan tanka shi ba can kuma na ce ina na ga lafiyar da zan iya yin wani girki. Kamar ya, ba kin ji sauƙi ba? Da na ji sauƙin ban gama hutawa ba ne shi yasa. Duk ba abin da kuka ci kenan? Mun ci mana. Kuma sai wanda za a dafa min ya gagara? Da ban kawo na ajiye ba kuma a kira ni da azzalumin miji? Wani kallo ne masa sai kawai na ajiye wayata na miƙe na fita. Ba jimawa na dawo riƙe da ɗan ƙaramin flask na miya da cokali duk a hannu. Kan teburin da ke gabansa na ajiye na ce, ga sauran da muka ci muka rage. Na faɗa yayin da nake buɗe masa flask ɗin. Wata ‘yar guntuwar shinkafa ce bata fi cokali 4 ba. Ko ƙaramin yaro ya ci ba ƙoshi zai yi ba. Ta ƙandashe sanyi ƙalau. Saudatu ce da ƙiwa yau ta yi jalof babu cikakken mai da kayan miya. Su kaɗai suka ci abinsu don ko ni sai indomi na dafa. Miƙewa ya bayan ya ja tsaki ya fice a ɗakin. Na yi guntuwar dariya ina rufe murfin. Sai kusan minti 5 ya dawo da ƙatuwar leda a hannunsa. Biredi ne ya fita ya siyo babu shiri. In ban da haka sai da sassafe yake aikawa gidan biredi a siyo sabo mai zafi. Ina kallon sa ya buɗe firij ya ɗauko lemu. Kallo na yi na saurin ɗauke ido don na san abin da ya ji saboda ya ji babu sanyi ne. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce min, me ya samu firij ɗin? Ya faɗa yana duban socket. Ni kuwa ina sane na kashe yau da safe. Ai na rantse sai na guma masa a kwanaki biyun nan da zai yi. Abinci sai dai ya siyo na waje, amma na bar yi masa girki ko ya je can ya karɓo wajenta. Duk da na ga kamar bai jin daɗin girkinta. Da ranar nan tana min baƙaƙen maganganu wai idan ma asiri na yi akan ya daina jin daɗin girkin ta no da yi kaɗan na raba ta da shi. Ni dai ban kula ta ba don na fi gana bawa banza ajiyarta. Wayewar tata da ake ta faɗa a banza a iska, tunda har tana iya faɗa da kishiya. A wannan zamanin wake da wannan shirman? Bokan nata ma ai na banza da wofi ne. Shi kuma sai ya tsiri cewa irin girkin ranar kaza zan yi. Dan kam dai alhamdulillahi na ji daɗin koyon girki wurin Limas Mandi, kuma koyon ya yi min rana sosai. Waya na ji yana yi yana cewa da mai gadi ya siyo masa lemuka mai sanyi. Shi kuma ya ce masa ai masu shaguna duk sun rufe yanzu. Haka nan bai iya shan lemun ba don baya iya shan abu mara sanyi. Na ga ya buɗe wardrobe ya ɗauko jakar takardunsa ya zo ya baje su yana dube-dube. Nan dai na bar sa na kwanta. Sai can cikin barci na ji ya tashe ni, ina farka na dube shi da tausayin yanayin fuskarsa na ce, lafiya? Ya yi ɗan jim kamin ya ce, ko za ki taimaka ki soya min wainar ƙwai don Allah. Agogo na kalla na ga ƙarfe 3:30. Sai na ji ya ban bala'in tausayi, don duk mai imani dai ya san illar yunwa balle shi da baya jure mata. Na sauka na fita na je babu daɗewa na dawo da soyayyar wainar ƙwai ƙatuwa har da ɗauko masa lemu mai sanyi a ɗakina. Amma saboda mutumin nan bai da imani babu Allah a ransa. Ashe Zahra'u ce ta kira sa a lokacin wai tana son cin wainar ƙwai. Ina kallo ya ɗauka ya fita da shi cikin rawar jiki da sassarfa. Ji na yi kamar na tashi na yi iska na kifar da wainar a yi duk bala'in da za a yi. Amma sai ɗayan ɓarin zuciyata ya hane ni da cewa kau da kai lokaci ne. Haka nan na kwanta riƙe da gefen zuciyata ina hana kaina kukan da ke son ƙwace min. Ban san kuma ɓarawon bacci ya ɗauke ni ba. Washe gari ban farka ba sai ƙarfe 9. Hakan ma da ƙyar na iya tashi saboda zazzaɓi da ciwon kan da na kwana da shi. Ga ɓarin zuciyata da ya riƙa min ciwo don ko da asuba da na yi sallah hakan na yi ta nishi. Ina jin zuciyata kamar ana soya min ita. Shi kansa farko ya banza da ni yana ji ina ta faman kiran sunan Allah cikin wahala. Ashe zuciyar tasa da sauran tausayina sai ya tashi ya samo min Pain relief wurin matar tasa. Na ƙi karɓa na sha, a ganina akan me zai karɓo min magani wurin kishiya. Kuɗin siyo min ne bai da shi? Asibiti kuwa dama bana saka rai. Dan rabon da na yi ciwo ya ce na je asibiti har na mance. Idan na buƙaci zuwa sai ya kama ƙorafin na fiye ciwo da raki. In nemi paracetamol na sha, asibitin ma ko na je shi za su bani. Duk sanda ya furucin nan sai dai na girgiza kaina kawai. Namiji ne shi, ƙayar ruwa. Amma banda rashin adalci irin nasa, ko da muna zaman lafiya sarai ya san irin ƙarfin hali na ciwo na. Sai na yi ciwo ma na gama ban bari ya gane ba. Kuma idan shi ne ke ciwo mura wannan ya rinƙa kwakwazo kenan. Sannan a hakan Zara'u da ta zo kafin ta samu cikin nan kusan duk sati suna hanyar asibiti ba ta da lafiya, amma bai taɓa ƙorafi ba. Ai har sai da na gano ciwo har sai da na ga ciwo na neman kashe ni kana na karɓi maganin na sha, baƙin ciki na daɗa tokare min zuciya. Da na sani da nadamar ƙin tsayawa na yi karatu na na baibaye ni. Don duk da wannan tarin baƙin cikin da duk wannan tarin baƙin cikin ban fuskance shi ba. Aƙalla da ina aiki ko ba a biya na da yawa, na fi dai ƙarfin na ce da Nazifi ya siya min magani balle har ya ƙuntata min. Ni dai maganin ma da na sha sai na ji tamkar ana ƙona zuciyata. Haka na yi ta malele kuwa a ƙasa ina hawaye. Ga zafin ciwo ga fargabar tunanin Allah sa ba ciwon zuciya ne ya kama ni ba. Shi ma dai abin sai ya bani tsoro. Ya shiga binciken shi ma dai abin sai ya bashi tsoro ya shiga binciken paracetamol ya kawo min. Ƙarshe dai sai ruwan Zamzam ya tsiyaya ya tofa min bismillah ƙafa 19 ya ban na sha tukunna na samu sukuni na koma bacci. Agogo na kalla na ga har 10 saura. Rashin ganin Nazifi a ɗakin ban ji wani mamaki ba. Dan na san dama yau ba lallai ya bi ta kaina ba idan zai fita. Kuma ba saboda tausayin ciwon da nake ba. Sai saboda na faɗa masa Allah ya saka min katse min baccin da ya yi akan biyan buƙatar wata can daban da alhakin ci da ita ba a kaina yake ba. Har ina faɗin ba zan yafe ba, shine ya ce kar na yafe. Na ce dama Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ko ban ce ya saka min ba zai saka min. Shine har yana ƙara faɗa min shi fa bai ƙaunar duk wanda ba zai so 'ya'yansa ba da uwar 'ya'yansa. Kuma akan hakan yana iya ɓatawa da kowa. Na sako a gado cikin ƙarfin hali, ɗakin na gyara a nan na yi wanka, kana na koma ɗakina na shirya. Saudatu na kallo na ta ce, ya Sa'ida, baki da lafiya ne? Na ce da ita lafiya da ƙalau. Na ga idon ki ya jawur. Ta faɗa tana taɓa jikina sai ta ƙara cewa kuma kin ji jikinki ma da zafi. Ban ce mata komai ba na buɗe wardrobe ina kwaso kayan wanki. Sai sannan idona ya kai kan Rumana da ke bacci. Na kalli Saudatu ina cewa lafiya 'yar nan bata je school ba? Saudatu ta ce ni ma ina bacci ta kwankwasa ƙofa ta shigo na ga tana hawaye. Didai da ke hannuna na ajiye na yaye bargon da ta rufe da shi ina taɓa jikinta. Babu wani zazzaɓi don haka na shiga tashinta. Da buɗe ido tana miƙa ganina kuma ta yi firgigit ta miƙe zaune tana mucincina idanu. Ina mata kallon shiga taitayinki da ni. Na ce rashin lafiyar ƙarya saboda kar ki je makaranta? A haka kike so mu shirya da ke? Salon ki jawo min zagi da cin mutunci a ce ni nake hana ki saboda ina baƙin cikin ban haifa ba? Ko ma me za a gaggaya min aikin san dai tun da gaban aikin sani tunda a gaban idonki ake komai. Ina ce har alƙawari kika min akan ba za ki ƙara yin abin da zai jawo min faɗa ba. To saukar min a gado ki fice min ki je can kuma kar na sake na jikin ambaci sunana a bakinki. Asa ta yi da kanta kafin ta sauka ta fice jiki a sanyaye. Na ci gaba da haɗa kayana. Saudatu sai magana take min akan na kwanta na huta kuma akwai kuɗi a wurinta ko ta je ta siyo min magani, na ce mata a'a. Haka na gama na shiga ban ɗaki ina wankewa tana taya ni ɗauraya. Babu yanda bata yi da ni ba akan na barta ta yi ita ɗaya. Ni kuma bana so ne ciwon da nake ji ya kwantar da ni, shi yasa gwara na motsa jikin. Yau ɗin dai haka kawai nake jin sukuku ba daɗi. Da a ce akwai injin wanki ne sai na ƙyale mata. To duk zuwan iyan ‘yan uwansa suka lalata shi. Kowace ta tashi zuwa sai ta yayibo uban kayan wanki. Dama ni ba damuwa ne da amfani da shi ba, don ko da nake wankin ma na iyan kawai nake wankewa da shi. Mun fita shanya kawai na ga Rumana durƙushe gefen ɗaki ta kifa kai sai shekar kuka take yi a hankali. Ban saurare ta ba na yi gaba. Sai kuma duk na ji zuciyata ba za ta iya watsi da yarinyar ba na bar wa Saudatu shanyan na dawo. Kanta na tsaya na kira sunanta ta ɗago tana kirman jiki, don Allah anti ki yi haƙuri. Harara na galla mata na ce rufe min baki.
Ba damar a yi miki faɗa sai ki kama kuka? Idan kin je makarantar zan miki faɗan ne? Ke biki san kike bari na kwana baki ke biki san ni kike bari na kwana a ciki ba? Ni kike jawa maganganun ɓacin rai? Ta saka kuka tana rungume ni ta ce, "Anta, ai baƙin zuwa ne ba. Yau biki zo kin tashe mu ba, kuma da Atika ta tashi bata tashe ni ba. Sai da ta gama shirya na farka. Kafin na shirya an tafi kai ta, shine anta amarya ta ce za ta aiki direba na haƙura da zuwa ko na karɓo kuɗin mota ko na tafi a ƙasa." Na ji tausayinta ya bala'in kama ni. Duk sanda na kalle ta sai na tuna wahalar da suka bani. Haka sai na tuna wulaƙancin da iyayensu suka yi min, da wanda ake kan yi har yanzu. Dan na kasa mantawa da dukan da uwayensu suka min. Haka na kasa mantawa da a dalilin sharrinsu wata na 11 cif ban taka gidan ubana ba. To amma ita yanzu duk ta maƙale min. Ko share ta nake yi, ta dinga kuka kenan tana bani haƙuri. Kuma wai saboda ta daina wancan mugun halin ne, sai iyam take tsangwamar ta. Ita ma 'yar uwar tata da ta samu ɗaurin gindi sai ta daina kula ta. Shi kansa gogon saboda Rumana a wajena take bai fiye lura da lamarinta ba. Atika.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba. To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.